Biyo bayan ranar tunawa da malaman makaranta ta duniya da irin gudunmawar da suke bayarwa wajen ci gaban ilimi, tsangayar ilimi ta Jami'ar Yusuf Maitama Sule ta gabatar da wani taron lacca a wani ɓangare na bikin ranar, wanda taken taron nasu aka shirya shi kan yadda za a farfado da ilimi daga koma bayan da ya samu a sanadiyar cutar coronavirus ta hanyar faɗaɗa tsarin koyar da ɗalibai ta shafukan sadarwa. Farfesa Abdalla Uba Adamu, wanda ya gabatar da makala kan muhimmancin amfani da tsarin koyar da ɗaliban ta shafukan sadarwa, ya yi min ƙarin haske kan yadda ɗaliban za su sami sauƙin amfani da shafukan sadarwar wajen cin moriyar ilimin.
Ai matsalar ba hanyar sadarwa ba ce, tsari ne na gwamnati ita ce matsalar. Yanzu sai a ce to, idan ka ce ai haka, waye zai bada data din? Ko ba haka ba? Waye zai bada data din? Data ba ga malamai, ga ɗalibai ake buƙata ta ba. Ɗalibi ko yana da data ɗinsa, ya san yadda zai samu data ɗinsa ya shiga Facebook ya yi abin da zai yi. Amma data ɗin shine idan NCC ko kuma MTN da kuma sauran hanyoyin sadarwa suna da special data account da suke yi na koyarwa, wannan ne gwamnati za ta ce da su, to shikenan, wannan data bank da za ku yi, za ku ba da data ga malamai, kuma malamin da zai ba da data zai ba da sunayen wayoyin yaran da za a makalawa. Saboda haka kaga a aji na misali, idan na san ina da yara 30 kuma ga lambobin wayansu, to idan aka saka wannan lambobin wayan nasu wajen MTN ko Glo ko dai wani abu, an riga an san cewa wannan ɗalibin yana cikin wancan data plan. Saboda haka gwamnati ta ɗauki nauyin wannan. Shi kenan abin da gwamnati za ta yi. Ba ce kai ajujuwa ba, ba ce kai gine-gine ba, ba ce kai komai ba. Data za ka bayar ta hanyoyin sadarwar wannan, wanda kuma za su iya bayarwa a discount. To idan aka haka, malami zai iya koyar da duk darussukansa ba tare da wai sai an zo aji ba. Saboda wani lokaci yaran ba sa zuwa ajin saboda dalilai. To ba sai ka je library ba, library babu ita. To yanzu ga library nan a hannunka.
Alhaji Ado Gwaram, wanda ya kasance cikin waɗanda jami'ar ta karrama a taron, ya bayyana cewa matuƙar ana son ci gaba a fannin ilimin sai an girmama malamai an kuma yi tambaya ga waɗanda ke da fifikon ilimin.
Ba abin da zan ce illa an gode wa Allah, kuma abin da aka yi ƙasa aka bautawa. Duk sanda ake buƙatar wani taimako, in dai za mu iya, ba wani abu za mu insha Allah. Wannan abu da aka yi, yadda muka yi contributing, haka kuma aka yi contributing aka yi development namu. To shawarar da za a ba su shine dole mu yarda akwai waɗanda ya kamata mu girmama su, mu saurare su. Ba wani ina nufin ni ba, ina nufin generally haka kuma yake. In dai ba za ka saurari wanda ya fi ka experience, ya fi ka shekaru ba, kurin hauka za a yi ta yi. Ya kamata ku sani ko a area ku akwai buƙatar ku yi hira da mutane, ku saurare su, ku organizing shawarar da suka bayar ku.
Ita ma kwamishinan ma'aikatar mata Dr. Zahra'u Umar da aka karrama ta a taron ta yi tsokaci da cewa.
Na gode Allah da wannan girmamawa da Allah ya mun, sannan kuma ina godiya ga wannan jami'a ta Maitama Sule University, musamman faculty na education, yadda ya girmama ni, ya sa ni ya mun wani abu da ba a taɓa mun ba. Gaskiya na ji daɗi ƙwarai, na gode, Allah ya saka musu da alheri.
Sauran waɗanda aka karrama sun haɗar da Farfesa Sani Zaharaddin Limamin Kano da Farfesa A.T. Suleiman bisa gudunmawar da suka bayar ga al'umma wajen ci gaban ilimi. Wannan dai shine karo na uku da tsangayar ilimin ta Jami'ar Yusuf Maitama Sule ta shirya taron lakcar tare da karrama waɗanda suka ba da gudunmawa a ɓangaren ilimin. Mai rahoto Yusuf Idris Gama a labaran Rahama.